Obasanjo ya yi, Bayarabe ne, shekara 8. Ga Bola Ahmed Tinubu, Bayarabe ne, ya yi shekara 4, neman wata hudun yake yi. Bahaushe ya yi, Hausa Fulani, Umar Musa Yar'adua ya yi, Bahaushe ne. Buhari Bahaushe ne, Hausa Fulani ko? To ina ka kai Ibo? Dan Allah dan Annabi, ina ka kai Ibo? Su ne a gefe ɗaya can a ware, sai dai su yi mulkin junansu, gwamna da abin nan. To ya kamata su ma Ibo a ba su dama su shigo a ga abin da za su yi. In dai adalci za. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci tare da sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Kamar yadda aka sani, sunana Aliyu Nasiru Mai Diwani Turawa Ƙaraye, mamallakin wannan tasha ta Anat Hausa TV kuma shugaban kamfanin Mai Diwani Movies Investment Limited. Ina iya kowa fatan alkhairi, musamman mabiyanmu. Yau Asabar a 16 ga watan, a 13 kai, sorry, 13 ga watan 6 2026. A wannan dare nake mana fatan alkhairi. Allah ya ban mu, Allah kuma ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. A yau maudu'in da muke da shi a wannan dare shine ta'addanci a arewacin Najeriya da kuma goyon bayan 'yan siyasa akan ta'addanci, sai kuma lalacewar mutanen arewa. Akan waɗannan batutuwan za mu tattauna insha Allahu ta'ala. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun a maslahar ya za mu kasance a ciki. Kamar yadda muka sani, a Najeriya ƙasa ɗaya ce kuma al'umma ɗaya, amma akwai waɗanda su ba su yadda ma Najeriya ƙasa ɗaya ɗin ba ce. Musamman idan muka yi la'akari da shi kanshi shugaban ƙasar nan namu na Najeriya, a Bola Ahmed Tinubu, yana daga cikin waɗanda ba su yadda Najeriya ƙasa ba ce. Ma mu ture maganan siyasa, ga jarida nan, za mu sa ido mu kalla, za mu tabbatar da wannan maganan haka take. Amma ya zo ya mulki ƙasar nan, har kuma yanzu ƙoƙari nema na yin tazarci yake yi. To kamar yadda na bayani cewa Najeriya ƙasa ɗaya ce kuma al'umma ɗaya, sai aka samu 'yan tawaye na Neja Delta, idan ba a manta ba, waɗanda suke fasa bututun mai. Suna fasa bututun mai su ɗebi mai, su saci mai, wasu su yi su ɗiba, wasu kuma dai ya zube. To mutanen nan sai aka ga me ya kamata a yi musu, sai aka kira su, aka yi zama da su, aka narka musu mahaukatan kuɗaɗe, sannan aka yanka musu mahaukacin albashi, sannan aka yanka wa yankinsu mahaukatan kuɗaɗen da harajin da za a riƙa biyan su. Sai aka samu sauƙinsu. Ya zamana duk wani arziki da ake ɗiba na daga mai, to su ne mafi jin daɗi, kaso 95 na wannan arzikin da ake ɗiba na mai. To yanzu kuma sai aka samu ɓullar ta'addanci da kashe mutane da kama su da yi musu fyaɗe, mata, matan aure da 'yan mata da zaurawa, duk ba wanda bai tsira ba, masu kuɗi, talakawa, duka. To amma abin kamar yadda ka sani, na sani, muka sani, kuma masu fashin baƙi suke ta magana a kai, sai abin ya ta'allaka a yankin arewa. Yankunan arewan nan kuma ya haɗa da Maiduguri, Zamfara, Katsina, Kebbi, Sokoto da wasu yankuna na Neja da Kaduna. To.
To me ya janyo ta'addancin a waɗannan gurare? Sannan kuma me ya sa shugaban ƙasa ko da sauran mutanenmu shuwagabanni manyan arewa suka ƙi mai da hankali akan abun? Wannan shine ta'addanci, batun da za mu fara tattaunawa a kansa kenan. To haƙiƙanin gaskiya, abin da ya sa shuwagabanninmu suka ƙi mai da hankali akan ta'addanci a nan shine, idan ba mu manta ba, na faɗa a can, abin da ya sa aka mai da hankali akan haƙurƙurtar da 'yan ta'adda da waye da ma murƙushe su, saboda ta'adi da suke yi wa ƙasa, aka ba su kuɗaɗe da zaman lafiya da sauransu yankunansu. To mu waɗannan guraren, me yasa shuwagabanninmu, akwai gwamnoni a arewa, bayan gwamnoni kowace jiha tana da 'yan majalisar dattijai guda uku, wato sanatoci kenan, tsakiya, kudu, arewa, kowace jiha tana da su. Sannan kowace jiha tana da 'yan majalisu na wakilai, wato reps, muna da su a arewacin Najeriya nan. Sannan kowace jiha tana da ƙananan hukumomi, wasu 44 kamar mu Kano, wasu 17, wasu goma sha kaza, ga su nan dai, ga su nan dai, ga su nan dai. Bayan haka kuma akwai sarakuna na gargajiya waɗanda muke da su duk a arewacin nan. To idan muka duba sai mu ga menene rashin tsoma bakinsu a ciki. Abin da lissafin ka zai baka, lissafi na zai bani, shine suna da interest akan wannan ta'addancin da ake yi. Fama za ba'adal haƙƙi illa dalal, wannan batu ne na gaskiya. Suna da interest, babu yanda za a ce waɗannan mutanen da muke da su a ce abin ya gagare su, matuƙar sun haɗa kai da murya ɗaya. To sai bincike ya gano cewa ai waɗannan jihohin guda biyar da ake wannan ta'addancin, arziki ne a gurin a zanƙare, ma'adinai ne a gurin a zanƙare. Shi ne ake kautar da hankalin mutane, sannan kuma ake haƙar wannan ma'adinai tare da fitar da shi zuwa ƙasashen Turai. Abin da zaka kula da shi, su masu kame-kamen nan da su ɗiga wa mutane dalma su yi fyaɗen nan, su yi ta'addancin nan, za ka samu ƙananan yara ne daga shekara 20 zuwa 25 zuwa 30, ba sama da haka. Kuma Fulani ne waɗanda suke a daji, wanda ɗan Fulanin nan baya samun ₦10,000 cikakkiya sai in ya sai da sa. To a ina suka samu kuɗin da suka siyo bindigogi? A ina suke da kuɗin da suka siyo muggan makamai da mashina? Ina suke da kuɗin da suke sayan manyan wayoyin da suke live da su? Abin da ya kamata ka tambayi kanka, ni ma in tambayi kaina kenan. Dole ka san akwai taimako na waɗannan mutanen namu. Bar shugaban ƙasa, ture shi, dama shi bai yarda da Najeriya ƙasa ɗaya ba ce. Na kuma nuna muku jarida kun gani, ba ma tun yanzu, kuma yana kan wannan aƙidar. Don haka duk wani abu da yake yi ya ta'allaka ne a kudancin Najeriya, a arewacin kudancin Najeriya, kudu can yankinsu. Amma mu nan yunwa a nan take, talauci a nan yake, rashin kuɗi a nan yake, kulle akawun ɗin ƙananan hukumomi a nan yake, kama mutane a nan yake, kashe su a nan yake, yanka su. Saboda rashin imani yanzu har da injin katako yanka mutane ake yi. To don haka ba shugaban ƙasa ya kamata mu zaga ba, Ba shugaban ƙasa kaɗai ya kamata mu zarga ba, a shin Arewa ba gwamnoni ne? Arewa ba 'yan majalisu ne? Arewa ba sanatoci ne? Arewa ba ciyamomi ne? Arewa ba sarakuna ne? Waɗannan duk manya ne, duk manya ne, kuma dukkansu sun isa su yi magana, bar maganan malamai ma tukuna. To kun ga kenan maganan da lissafin da manazarta suke na cewa abin set up ne daga Turawa, cewa waɗannan guraren ma'adinai ne a gurin ake haƙa ana fitar da su ƙasashen waje. Shi yasa ba za a zo a haƙa lafiya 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 ba. A'a, sai an tayar da hankali a gurin, sai an kori mutanen gurin, sai an yi duk abin da ya kamata wanda za a kawo rashin zaman lafiya da tsaro, sannan sai a ci gaba da haƙa ana fitar da shi waje. Su dai waɗannan yaran, kai dai ka san yanzu a baka bindiga ma baka san yadda za ka yi ka harba ta ba, wala ba za ta harbu ba. Amma sai aka samu ɗan Fulani a daji, ba gidaje, sai ka ga gashi nan da bindigar da soja baya riƙewa, kuma zai sarrafa ta yadda ya ga dama. Wanda na gaya muku, wallahi in ya ga 10,000 sai dai in sa ya ɗauka ya kai kasuwa ko rago. Bindigar nan kuma tana da tsadar da ya wuce tunaninka. To ga bindigogi, ga rocket rocket da suke da shi. Kai wai saboda lalacewa irin ta Najeriya ma har jirgi sun kwata, wai sun kwaci tanka a hannun sojoji. Kaga kawai rainin wayo ne an kai musu. To batun wannan kenan, ya zama dole kowa ya san wannan. Don haka guraren da ake ta'addanci, mu daina zargan shugaban ƙasa, mu daina zargan kowa. Mutanenmu 'yan arewa, muna da gwamnoni, muna da sanatoci, muna da 'yan majalisu, muna da sarakuna, muna da ciyamomi. Tunda na ce shugaban ƙasa mu ƙyale shi, sai muka fi mai da hankali yanzu akan goyon bayan 'yan siyasa. Goyon bayan 'yan siyasa. Maimakon mu mai da hankali akan ta'addancin da ake da kashe-kashen da ake, mu fito mu nuna ba mu yadda da wannan abin da ake ba, mu talakawa kenan. Sai muka koma rigingimu akan 'yan siyasa. Yanzu kawai duk posting ɗinmu baya wuce waye shugaba na kaza, shugaba kaza. Duk wallahi a majalisa in an zauna sai ka ji ana Peter Obi in ya hau zai raba ƙasa. Kai, sai fa na zaɓi Peter Obin nan tun da dai ma ƙasar zai raba. Kai, in ba rainin wayo ba, wanda yake a arewa an gunza ma baƙar siyasa mummuna saboda lalacewa, ga wanda yake aiki really kashe mutane ake, shi kuma ta lissafin ya zai koma yake tura wa gwamnoni kuɗi, yake tura wa malaman addini kuɗi, yake ba ruwan shi da wannan kashe-kashen. Su kuma sun ja baki sun yi shiru, sun zo suna gaya muku cewa wai Peter Obi ka a zaɓe shi, yana da ƙabilanci, zai raba kai. Ƙasan nan fa akwai Hausa, akwai Yoruba, akwai Igbo. Su ne manyan yarurrukan da aka kafa Najeriya da su. A tarihi, kai adalci, ka sani na sani, ƙirƙiran faɗan Biyafara ma Yarbawa ne suka ƙirƙire shi. Saboda su sun iya munafunci, suka ga bayan da za su iya, sai suka jona wa Inyamurai, su kuma su sokaye ne, sai suka karɓa. Amma wallahi asalin shi Yarbawa ne suka ƙirƙire shi, don su ne ba su yadda Najeriya ƙasa ɗaya ba ce, su ne ba su yadda ba. Kuma a ƙasan nan Yarbawa sun fi kowa mugun ƙabilanci. Amma a juyowar demokuraɗiyyar nan, kalli Obasanjo ya yi Bayarabe ne shekara 8. Ga Bola Ahmed Tinubu Bayarabe ne, ya yi shekara 4, neman wata hudun yake yi. Bahaushe ya yi, Hausa Fulani, Umar Musa Yar'adua ya yi Bahaushe ne.
Buhari Bahaushe ne, Hausa Fulani ko? To ina ka kai Ibo? Dan Allah dan Annabi, ina ka kai Ibo? Su ne a gefe ɗaya can a ware, sai dai su yi mulkin junansu, gwamna da abin nan. To ya kamata su ma Ibo a ba su dama su shigo a ga abin da za su yi. In dai adalci za a yi, Ibo a ba su dama su shigo su ma su ga abin da za a yi, a ga abin da za su yi kai. Bayarabe ya zo ya yi har sau biyu, an ga abin da suka yi. Bahaushe ya zo ya yi har sau biyu a mulkin demokuraɗiyya, an ga abin da suka yi. To su ma Ibon me zai hana ba su dama a ga abin da za su yi? Sai a shigo da siyasa waye waye saboda lalacewar mutanenmu. Kwana kwanan nan, kwana kwanan nan, kwana kwanan nan wani ɗan iska, shekarun jiya ne ma, wani ɗan iska an ba shi kuɗi saboda lalacewar mu. An ba shi kuɗi ya shigo Zamfara. Zamfara yake cewa wai Zamfara lafiya lau take, ta'addancin da ake yi ba a arewacin Najeriya ba ne, sai dai a wata arewan ne. Wai sai a yi abu a Nijar, wai sai a ce Najeriya ce. Kai don ubanka ka isa ka ce ana ta'addanci a Nijar? Nijar da ba ma maganar ta'addanci ba, doka ka karya ka tsallaka danja ba tare da ta baka umarni ba, duk inda kake sai an kai ma bil ka biya tara. Sojojin wannan ƙasar gatanan Faransa waɗanda suke hana duniya zaman lafiya, Nijar ta koro su. Ku Najeriya ku ne kuka ba su mafaka. Yanzu suna Najeriya, sojojin Amerika suna Najeriya. Haka ce wai an Zamfara dan Allah, wai nan ga mu a kutur, baka fi mu sanin Zamfara ba. Ta iya yiwuwa ma kai ka ci daga Kaduna ka zo, ni na fi ka sanin ta tun 1999 nake har zuwa 2008 ina cikin Zamfara. Wannan Kwatarkwashi da kake cewa hanyar shigowa ce, dutsen Kwatarkwashi hanyar shigowa Zamfara ce, wa ya gaya ma a nan ake ta'addanci? Amma ka tafi hanyar, ka tafi dajin Magami mana, zuwa su Wanke, su wannan Keta da sauran waɗannan ƙauyakun dajin, ka je nan ka gani, da escort ake tafiya. Kai nan wajen Bungudu, kai yamma ka gani wajen su Mayanci, can wajen Gumi, kai can haka mana ka gani can wajen Zuru. Amma kawai ka zo, wa ya gaya ma ta Tsafe, dutsen Tsafe, kai Tsafe ne ma ya ce, wa ya gaya ma ta Tsafe hanyar shigowa ce fa? Tsafe hanyar shigowa ce fa. An gaya aji ɗan iska, bari dai ku ji shi.
Kaduna nake na yau Takekeniya zuwa jihar Zamfara.
Kalle shi dan Allah. Kalle
Domin magana da ake akan tsaro, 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 ni na zo ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikin ta ne? Saboda haka in dai wanda muke ciki ne, na ce muku gani nan a Zamfara a cikin wani tsauni na daji, dajin Tsahe. Saboda haka duk wanda ya zama cewar ɗan Zamfara ne, in ya duba ya san abin da na faɗa. Na zo ne domin in gaskata abubuwan da ake faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. To wallahi maganar tsaron da kuke, wallahi tallahi akwai tsaro a Najeriya, akwai tsaro a arewacin Najeriya. Kai taƙaice dai Matawalle duniya ne. Saboda ku zama da kai ba jama'a. Wai ni sai to ni na taho ba wanda ya mun kallon banza, na taho ba wanda ya ce kaza. Billahi lazi mun ga Fulani sun fi gungu gungu mutum 100, su ma wasu kasuwanci, wasu noma, wasu ma gyaran gona suke yi. Saboda haka wai ga ku da duba ku gani, kun gani ko? Saboda haka Zamfara ce Matawalle, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Sannan muna kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda akwai kusoshi da ya kamata a ba su kulawa na musamman, to wallahi Matawalle shi ne na ɗaya. Matawalle jajirtacce ne. Duk abin da ake faɗa ba tsaro, ba tsaro, wallahi to ba wannan arewa bane, sai dai wata arewa ce da take wata ƙasa daban. Sai a je a yi hatsaniya a Niger, ku zo ku ci a Najeriya aka yi.
Mun zo mun shiga lungu, ko ina mun shiga. Fulani ma in mun gaisu mu gaisa, ya labari, a muna gyaran gona, muna abubuwa fa da ake kenan.
Allah ya wadaran.
Saboda haka Allah Ubangiji ya kama zaman lafiya.
Yanzu wannan, dan Allah, dan Allah, kai ka ɗauke shi a mutum? Saboda lalacewar mutanenmu, sai a ɗauki 'yan kuɗaɗen da ba za su yanke wa mutum talauci ba, sai a bashi, sai ya zo yana faɗan ƙarya. Kai, yanzu addu'ar da za mu yi shine ba za mu zage ka kamar yadda na ga mutane da yawa sun zage shi, amma mu ba za mu zage ka ba nan. Muna da tarbiyyar da ba ma zagi a nan gidan. To amma addu'ar da za mu yi maka, zaman lafiyan da ake yi a waɗannan yankunan, ko in ce a arewacin Najeriya da kake cewa zaman lafiya ake, ba wani ta'addanci, ƙarya ne. To Allah ya kai irin wannan zaman lafiyan cikin gidanka da iyalanka. Duk abin da ake yi da kake cewa ba a nan ba ne, in dai har ba a arewan Najeriya ake yi ba, to Allah ya sa abin da ake wa waɗancan 'yan uwanmu a daji a yi wa 'ya'yanka da matanka, kai a baka a gida. Amma mutane, mutane, ku yi adalci, mu duba kuma waɗannan dattijan mu gani.
Hanji, yanzu Hanji, ka ga wani halayen da muke ciki. Saboda Allah, ku taimaka mana ga ɓangaren lura.
Ka dinga kallo waya, ka dinga
Ku taimaka mana ga ɓangaren lura.
Ka ɗaga hannunka.
In ko sun ku kai mu mutu, to shikenan, sai ku faɗa mana gaskiya, mu yi sallama da ku mu mutu. Eh?
Ka faɗa masu wanga bai da lafiya.
Yanzu ga Yahaya nan bai da lahiya, kuma ni ka san halin da nake ciki, ka san ni ma kaina ban da lahiya, kullum sai na sha magani fa saboda Allah. Amma kullum da yaushe ne ga kullum ana ce muku ku yi magana, ku yi magana, sai ku ce wai ku ba ku magana ga lalurin ga kina yiwuwa haka nan. Mutanen ga ku diba inda kwanan mu nawa muna magana da su, sannan kwanan mu nawa muna tahiya ƙasa, mun wahala, mun ta daga yara hanci. Ku dibi lalurin ga da muke, saboda Allah da Annabi ku taimaka mana ga wannan lalura. In kuma ba ku iyawa ne shike.
Alhaji Hanji.
Ka ce za ka ga halin da kake ciki.
Kun dai ga halin da muke ciki.
Wannan ita ce lalacewar mutanenmu. Ita ce lalacewar mutanenmu da goyon bayan 'yan siyasa. Yanzu me mafita? Dan Allah a sa mana a comment section. Kar a manta da liking da sharing. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi subscribe domin a ka ci gaba da samun abubuwan da muke yaɗawa. Ko Allah zai sa matasanmu ko mutanenmu na arewa hankalinsu ya juyo kan abin da ake mana, su farka. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Ali Nasir Mai Diwani Turawa Ƙara.